أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina, kamar da aka saba a cikin kowace rana ta Talata dare na Laraba. A shi da iko Allah, bayan an ɗibi lokaci, gashi kuma za a ɗora kamar da aka saba. A kaki wata mai albarka, wata na Ramadan, muna cikin babu ta'azimi hurumatil muslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Haka ne ko? Muna cikin babin, ba mu kai ƙarshen shi ba, sai wata mai albarka, wata na Ramadan ya shigo. To yanzu nan za mu ɗora inda muka aje a cikin wannan babi. Za mu tashi kuma kan darasi na 38. Da tara ko? Na'am. Darasi na 39. Za mu tashi kan hadisi na 134. Hakan na wurin kuma, yawwa. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne. Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. La yakhunuhu, ba zai ha'ince shi ba, ko ka ce ba zai yaudare shi ba. Musulmi ba zai yaudare musulmi ɗan uwansa ba. Inda kai musulmi ne, to ba za ka ha'ince, ba za ka yaudari musulmi ɗan uwanka ba. Annabi ya ce musulmi ba zai yaudari, ba zai ha'inci musulmi ɗan uwansa ba. Wala yakdhibuhu, ba zai mishi ƙarya ba. Akwai wala yukadhibuhu, wala yakdhibuhu nan ba zai mishi ƙarya ba. Ka zo ka yi ƙarya ga musulmi ɗan uwanka don ka yaudare shi. To musulmi ba zai yi musulmi ɗan uwan shi ƙarya ba, ya yaudare shi da ƙarya iri yadda sarwa suke yi. Mutum ya zaka shi maka ƙarya don ka yarda da shi, ka ɗauki amana ka bashi. To musulmi ba zai yi ma musulmi ɗan uwansa ƙarya ba. Wala yakhdhuluhu, ba zai yarbe shi ba. Mun san yarbewa, ka ce kayi ko ba kai ba wani, tallafin da kake bashi, taimakon da kake mai, ce ba kai bashi. To shine wala yakhdhuluhu, kamar yadda za mu ga fassara gaba. Ba zai ki taimakonsa ba, ko ka ce ba zai ki taimakonsa ba, ko ka ce ba zai yarbe shi ba, duka dai ma'ana guda ce. Yace kullul muslimi, dukkanin musulmi, alal muslimi, akan musulmi dan uwansa, annabi ya ce haramun irduhu, haramun ne cin mutuncinsa. Dukkanin musulmi akan musulmi dan uwansa haramun ne cin mutuncinsa, mana cin irninsa, kai yanda zaka tozarta shi, kamar kai yanda zaka zubda mai mutunci. To dukkanin musulmi tsakanin shi da musulmi dan uwansa haramun ne ya zo da mutuncinsa. Yalla mun fahimta, yanda zaka ka tozartar da wanka, ci mutunci ne, ka zubda mai mutunci, to haramun ne. Ka tsare mai mutuncinsa, shi ma ya tsare ma mutuncinka. Haka ake tsakanin musulmi, tsakanin su kenan. Haramun irduhu, Haramun ne tsakanin su zub da abin nan musulmi dan uwansa. Wa maluhu, haka ne haramun cin dukiyarsa, haramun ne. Mana dukiyar musulmi dan uwanka haramun ne gare ka, ka ce zaka ci dukiyarsa. Wa damuhu, haka jininsa haramun ne, jinin musulmi dan uwanka ka ce zaka zo da jinin musulmi haramun ne. Annabi ya ce attaqwa hahuna, jin tsoron Allah yana nan. Annabi ya ce attaqwa hahuna, jin tsoron Allah yana nan. To wani wuri ne? Mana annabi ya nuna da ƙirji. Annabi ya ce bi hasbi imri'in min sharri, ya isan ma mutum daga sharri, ya isan mutum a ce kai wana akwai sharri gare, ya isan mai, ya isan mai a ce kai wana lalle akwai sharri gare shi. Ai ya haƙira akhahu almuslimi, iya zai yana walakantar da musulmi dan uwansa. Walakantar da dan uwanka musulmi kawai idan ka yi ya isa a ce wani akwai sharri gare shi, ya isa mutum sharri wanda zai iya halakar da shi, ya isa mutum sharri wanda ke iya shigar da shi hota. Ashe kun ga cin mutunci bai da alkhairi, cin mutunci bai da alkhairi. Dan gashi annabi ya ce bi hasbi imri'in min sharri, ya isan mu mutum sharri a ce wani lalle akwai sharri tattare da shi, ai ya haƙira akhahu muslim, iya zai yana walakantar da musulmi dan uwansa, yana tozarta shi, yana walakanta shi, yana ɗauka ta ba wata tsiya ba. To wannan ya isan mutum sharri. Allah ka kare mu. Annabi ya ce kullul muslimi, dukkanin musulmi, alal muslimi akan musulmi dan uwansa, haram. Ko wa qala hadithun hasanun, wannan Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce kuma hadisi wannan mai kyau ne. Wa anhu, daga Aba Hurairah dai har yau, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tahasadu, kar ku yi hasada wa junanku, kar ku yi hasada wa junanku, shine la tahasadu, kar ku yi hasada tsakaninku, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane hasada, abin da ake nuhi da hasada, ka guraci gushewar ni'imar da Allah ya ga dan uwanka. Allah ya ni'ima ga dan uwanka, sai ka gurace ina ma wannan ni'ima ta gushe daga gare shi. To wannan shine ake kira hasada. Wannan shine ake kira hasada. To annabi ya ce kar ku yi hasada. Ashe duk ni'imar da Allah ya ma dan uwanka, kar ka kushe ta, kar ya zan ba abin da kake so sai dai a ce wannan ni'ima ta gushe gare shi. A ka ƙaunaci wannan ni'ima ta dawwama ga ɗan uwanka, in kai haka ka samu zuciyar ƙwarai. Yalla mun fahimta. Duk wani abu da kaga Allah ya yi shi ga ɗan uwanka, ya ni'imta shi, ɓangaren ilimi ko ɓangaren dukiya ko ɓangaren matsayi, kar ka kushe wannan cikin rayuwarka. Ka ji daɗi wane ya samu matsayi kaza, ka ji daɗi wane ya samu kaza, amma da ka ji kana ƙyashi wannan cikin zuciya, to shine ake kira hasada. Yalla mun fahimta. Ya zan ba abin da kake so sai a ce ina ma matsayin nan wane ya rasa shi. Son ɗaya kake a ce ai ga sanadi ya zo an ƙwace ma wane kazan nan, matsayin nan da aka bashi an ƙwace. To wannan hasada kake mishi. To annabi ya ce kar ku yi hasada wa junanku. Allah ka kare mu daga yin hasada. To shine annabi ya ce wala tahasadu, kar ku yi hasada. Wala tanajashu, haka kar ku yi abin da ake kira annajashu. Ma ma'ana annajashu? Wannan annajashu yana da ma'ana shi tana da faɗi. Ɓangaren sana'a ne. Yanzu misali ina iya in zo ina sayar da haja. Misali na zo da wannan littafi zan sai suwa, ko na zo da wani abu gashi dai sai suwa ne nake yi. Sai wani ya zo ya taya ya ce abin nan wane na saye jika 5, na saye jika 5. Ba mamaki kuɗi ne ba su wata jika 5 kin nan. Sai wani ya zaburo da ya ga ka saye jika 5, sai wani ya zaburo ya ce kai abin gana nake ta abin nan wahalar biɗa, wanda da Allah ka san mishi jika 10. Kai abin ga aina ta kaga yanzu ka yi ne dan ka rudar da wance ne ya. Sai ya ce a'a wani haba ba ganin wani ciniki mu da wani 12, ka bari 12. To kuma cinikin nan da shi yake yi ba dai ya sai ba ne.
Kawai dai ya ruɗa wanga ne wanda ke saye. To irin wannan salo akwai shi daban-daban wanda mutane suke yi. Irin wannan kasuwanci, irin wannan ciniki yana da salo daban-daban. Akwai wanda yake haɗa kai da mai kaya. Misali, afuwan, wanda mai kaya yake haɗa kai da su. Yanzu misali ina sayar da kayayyaki, sai zan akwai wasu wanda nake mu'amalar su, nake haɗa kai da su. Wanda da kun ga wasu sun zo sayan kaza, to ku saka, kuma kun kuna so, dan dai abin nan su ƙara mai kuɗi. To suna lura da mutum ya zo sayan abu, in salulan nan, kai wannan salula mai kyau ce, wannan kai marka ce, wannan nake biɗa, wannan nawa za su same ta? Sai ka ce mai mutum, sai ka ce mutum ka jika 30, wa jika 30 hawa, habawa ne, in dai ka bar mai ita 15 misali. To ya lura, sun lura kuna ciniki, sai guda ya zaka, shi ma ya nuna shi na son ta, kai wani kai nace in ka samu ka san irin wannan ka faɗa min dami ba ka abin gaba. Kana wa ga kana take. Yanzu aka ɗazu ma irin ta an sa ma irin ta da wanda ya sayi. Ɗazu bu shiga 40 mun sai ta. Kana in ba da 30. Eh ga daman dan dai kuru dan wanga ne wanda da za ku sai. Sai kaga yanzu ya ce a 30 ha. Ba ta yi 30. To 35 in kai dai in baka ni na ta yata. To kaga yanzu iya ta ce eh to ka gani ko? Ke da wallahi in ka so abin ka sai dan ba su kuma in kire shi saboda na ki sai san maina saboda na ga kana so. Kaga shi dole da gudu zai ba da shiga 30 kuma haka. To duk wannan irin salon sana'a ne wanda wasu ke yi da su ci amana mutane. Ko misali haro irin wannan kala, yanzu mutum ne zai tuwa da kayan shi na sai suwa. Misali irin wannan salula. Akwai waɗanda sai su tare mutum ba sai za su yi ba, sai su yi mai tayi wanda za su ruɗa da shi. Yanzu kai ka to an baka ka talla mai ita ya ce in ka gaji ka 20 ka kawo. Sai wani kawai ya tare ka ya nuna ma shi shina isan ma ko da shi ka 40 na. Kuma fa ƙarya ne. Kawai kai yanzu sai ya ruɗar da kai sai ga kai tunda tun yanzu an fara taya ta shi ka 40 ba mamaki ni ƙara gaba in samu sama ga haka. Shi ko bai sai. Sai ka tai ka ƙara ke yawo ba a taya ma ita ko jika 20 ba. Sai ka tabi ɗata sai ka zaga ce ka a ni na wasa. To duk irin wannan ana kira shi annajash. Haramun ne. Kar ku yi haka. To yana da salo daban-daban. Ko irin yadda ake wa bayan Allah illa ne ko buzaye masu zawwa da shanu sai suwa ko bisa sai ga an zamanar da mutum shi ma akwai irin salon da suke yi don su wahal da bawan Allah. Sai ga mutum ya to da sa ko maraƙi, maraƙin da yana jika 50 ko 60 misali, sai ga an zaunar da bahillace a bashi ruwan sai a yi mai shaida a cika mai hura. Sai ka haɗa daman kai dillali ka haɗa kai da masu yan shanu. Ya ce to wani ƙana an samu wani mai kyau. Ka gane can kai da kanka san dai jika 60 da gudu na. To mi an rabo na nawa zaka ban? Ya so in riƙe mashi. Ya ce to ina baka jika 10. In dai ka riƙe min shi jika 45, ka yi yadda za a sassan min shi jika 45. In ka yi haka na to jika 10 atta ko jika 5 atta ko salon da suke yi. Yanzu sai a zo a ce biyar ce to ha maraƙi ga can an tashi jika 35 wanda hoshi na jika 60. Sai ce ha sannan mun koma da abina. Ce awo a nan mun ƙi sai su ana zaman ka kakin mu gani. To yanzu duk wanda ya taho saye sai ka ce a saye na an saye shi. Daman ba wa Allah sha canza wani bai sani ba. Wani sai ya zo yana so na yi ya ga mariƙin da yake so ya ce a kai wanga an saye shi. Eh? A kowa ne ciki an saye shi. A kowa ne shi na ciki. Kaga yanzu shi ba Allah sha ce mai san me da aksha ba. Sai marece yayi ba a zo an kama tayi ba. Sai ce wasu ko ni abin nan ba a taya ba har yanzu. A ce shika 35 kenan na har yanzu. Awo. Sai can marece ya yi bai laji sha ke dai amso su. Kuma ƙarshen ta ba mamaki shi dillalan ya ce to ai maganin shi ma yanzu an shi daɗi. Sai shi ta shi bugo ce ni ban maganin shi ba dai. Amma ga wani can wani 32 taya. Kaga ba Allah ya ce kai ni dai amsa min kuɗi in ta yi mareta. Sai ya kuma shi ce mu wance ne to kawo. To kaga cikin waɗancan ma kuɗin da sun kai ciniki sai shi ya zara wani abu. Sai shi kan bai lati shiga 30 kin ga da uku kuma cikin da uku sha dibi a bashi wani abu. Duk suna nan suna aikata wannan. Za ku haɗu da Allah. Wallahi haramun ne. Duk wanda ya daina shi tauye mutum da abinai dan dai shi bai buƙata shi ko shi biya ma wani buƙata. Haramun ne wannan. To duk wannan shari'a kaga ta hana mana wannan.
Annabi ya ce wala ta baghadu, kar ku kiyaya wa junanku. Gaba ba ta da alkhairi tsakanin musulmi da musulmi. Kuma duk yanda dai shaidan zai shiga, kar ku ci kwana uku, kar ku ci kwana uku, saboda zuciya dukkanin ɗan adam kana iya samu ne yana iya fusata, akwai abin da za a mai fusata. To duk yadda ka fusata tsakaninka da ɗan uwanka, kar ku tsallake mu kwana uku. Dan da kun tsallake mu kwana uku, to aikin ku Allah baya so, sai a rataye shi. Kuma ga ranar Alhamis da ranar Litinin kullum ake ɗauka ayyukan bayu ake kai ma Allah, in banda masu gaba. Har gaba ba ta alheri. Rahama ce ma musuluncin mu, rahama ce Allah ya muna, dan an san rayuwa zuciya yana take. An dai baka dan lasisi, ba maki kai wani abu tsakaninka da wani abu ya shiga hakkuyi hada ko kaza, ba maki inin nan ba da kai da shi kowa ya ki hucewa, kowane yana da ƙyar dan uwa ne. To shari'a ta dan rangwamta muku har zuwa gobe, har zuwa banda gobe, amma kakin shi bi in ba ku komo ba kuma aiki an rataye. Ka gani akwai musiba. To shine kar ku yi ƙiyayya wa junanku, wala tadabaru, kar ku ba junanku bai. Ka ce ba ruwana da wani, in ka gane ma ka juya ka bar shi, shi ma iya gane ka ya juya ya barka, kar ku yi haka. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kar sashen ku ya ciniki wa sashe. To ko nan kaga shi ma yana da ma'ana, kusan ma'ana biyu zan bashi. Kar sashen ku shi ciniki akan cinikin sashe. Misali, muna sai da kayan iri ɗaya, ko duka kima su guda ta duka dai an san iri ɗaya na. Wani ya zo wuri na yana saye, sai da can kana kashe mai ishiya. Kaga kar kai haka. Awo, in ba mamaki kaji ya yi ciniki jika 10 yadda can kamar awo. Ke da wai kai jika 9 za ka sai san mai. Ai ga ciniki na cikin cinikin dan uwanka. Ana ciniki da shi ka ce bai ba. Ko ma'ana ta bi haro mutum kaga ya to shina sayan abu suna ciniki, sai to ce kana Allah sallallahu wani ne za su san mashi. Kaga haro ciniki na cikin cinikin nan uwanka. Sai ka jira iyahi ta kai ka shiga. Yalla mun fahimta. Duka shari'a ta hana mu. Amma kaga yanzu irin shi ake yi. Allah sawaka.
Ina tambaya kuma ko mutum game da wasu masu irin kasuwanci kamar kun sayan abu inda mutum babu bai da shi.
Awo.
Sai shi amshi kuɗin ka ya je ya sau abin da yadda ya san shi a sabo shi.
Awo.
Sai ya zaka shi ɗaya bai riba ko shi baka ga wannan ba shi ko ne.
Wannan tambaya ta mata da ma'ana, tana da muhimmanci. Kamar tambayar da yake yi, kan misali a zo sayan kaya wuri na misali. To kayan ni ko bani da su, amma na sai na ta wajen sa ni ko wajen Jabir na zo ina samu su. Sai in ce ma to jika goma goma suke. Ka jika goma goma ya amso maka. Ni ko dama dai in ta canza in ba da jika su bakka ni. Sai amso kuɗinka. To wannan haramun ne. Haramun ne, ka ce riba ce wannan. Eh, riba ce. Ka ci riba. Amma misali, kayan nan ban da su amma akwai inda nake saro su. Ka bari in ta in so in sai san maka. In ya yarda, to duk abin da ka tai ka so da kuɗinka kuma ka sai san mai wannan ya yarda kuma da kuɗinka ne. Amma ka tai ka amso da kuɗi ne. To ba mamaki ma inda za ka sani dai akwai ha'inci ciki. Ba mamaki yanzu in ka tahi ka amshi kuɗi ne. Ka tai kana ne kana ta maka samo su yanda aka sayan su da kakin zo ya ce ma sun ƙara kuɗi, naira ta hau. Yanzu ka nan ko mu kan wani da canji ka goma suke gare mu. To eska kana so su dole ko muka ce mai kai wani kayan nan sun bace, kuma ƙarshen da mace mai za kayan nan sun bace ba a ma samu su, ko kuma ka ce kayan yanzu sun ƙara kuɗi. Ba ai ba ta waƙa so su da kuɗi ne, he ka zaka mai bayani. Dan ka sai yanzu in ka so su jika 10 nan ka zaka ka mai su babu hita. Da ce sa dai sana'a da kuɗi wani bai ba sai iya yarda. Ko yanzu in ka ce mai to wani ban sai ban da su, amma akwai inda muke saro su ana rage min. Kenan ka ban jika goma goma ne in ta in so su dai in samu wani abu. Iya ce ma kai ni wani game da kamin kayan nan ko ma ƙara ma ina yi ta dai ka tsaye so min. To kaga wannan ya yarda. Ga gane ko? Shine Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Duk wannan cin dukiya ne bil batil, amma in mutu ya yarda, wani Allah ce illa an taradi. Ku yarda ma junanku. Ku yarda, na yarda, a ta ka samu min su. Ko jaka ni bai ka samu ka so su da can dai wannan riba kaza. Ni dai ga jika goma goma ta ya samu min su. Kaga da yarda shi ne. An samu taradi. Na'am. Ya ci gaba ya ce mi.
Na'am, annabi ya ce wa kunu ibadallahi, ku kasance ibadallahi, bayan Allah, ikhwana, ƴan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, bai zalunta sa, musulmi bai zalunta musulmi dan uwansa, kada ya zalunce shi, kada ya zalunci dan uwansa. Wala ya haqiruhu, kar ya walakantar da shi, kar ya walakantar da musulmi dan uwansa. Wala ya khudhuluhu, kar shi yarbe shi, ko kuma ce kar ya ƙi taimakonsa shi, duk ma'ana guda ce. Domin takhzil kamar yarbe mutum, kai ni da kai zai mun raba kafa, kar ka ƙara ma kusanto ni, kar ka ƙara. Kuma ba mamaki kai na ka tallafa mai, kai na ka taimaka mai. To ai ka abin nan kenan, ka yarbe shi kenan, kar a yi haka. Annabi ya ce attaqwa ha huna, jin tsoron Allah yana nan. Wa yashiru ila sadari, sai annabi ya nuni akan ƙirji ne, thalasa marratin, so uku. Har dai annabi ya mana bayani ya ce bi hasbi imri'in min sharri, ya isa ma mutum daga sharri a ce wani akwai sharri gare shi, ay ya haƙira akahu muslim, har idan ya walakantar da musulmi dan uwansa, ya ci mutuncinsa, ya walakanta cikin mutane. Annabi ya ce kullul muslim, dukkanin musulmi, alal muslimi, akan musulmi, haramun damuhu, haramun ne jininsa, wa maluhu, haramun ne abin nan dukiyarsa, wa irduhu, haramun ne mutuncinsa, kar ya ci mutuncinsa. Wannan rawahu Muslim. Kaga wannan abin da ake tai kenan yanzu, abin da ake tai kenan cikin musulmi, kuma gashi duka an hane mu akan wannan. Allah ba mu iko hannuwa. To sai fasarar kalmomi, ma ma'ana annajashu? Mala ya ce ay yazida fi samani sil'ati, ka gani, shine ay yazida, mutun shi ƙari, fi samani sil'atin, cikin kuɗin kaya, cikin kuɗin kaya. Misali abin ga ana sai jika 5, wani ya zaka saye nai, kai ka zaka ka ƙara kuɗi. To shine ma'anar abin kenan, shine ay yazida, mutum shi ƙari, fi samani, a cikin kuɗin, sil'atin, na kaya, yunadi alaiha, wanda ake ikirari, amana wanda ake talla, kamar ce wanda ake talla, ya ce yunadi alaiha, wanda ake shela ana talla, ga kaza fa, misali ga kaza na sai suwa, sai kai ƙari akan wannan. A fisuki, wanda ake abin nan shela sayar da shi a cikin kasuwa, wani hauhi ko wani wannan. Wala ragabata lahu fi shira'iha, kuma fa baya da kwaɗayi akan sayan wannan, ba fa sayan shi ne fa za shi ba, ba sai ba ne za shi, amma sai zaka ya ƙara kuɗi. Bal abin da an manufa tai, bal ka bari, ya qasidu, yana nuhin ne an ko ayya hurra ghairahu, ya rudar da wani shi. Yanzu wanda ya zo sai yake ne ya ruɗa shi, abin ga ha shi abin ga kenan mai kyau na, tun da kaga wani kaga ya rudar da kai. To yanzu misali irin wannan kasuwanci, yanzu sai yanzu misali salulan da ni muku bayani, sai ka zaka ashe an haɗa kai ne irin wannan dan dai a ruɗar da kai, kai mai saye. Kawai sai kan ruɗu, abin da bai hota ka sai ta jika 10, sai an ka ruɗe ka, kawai ka zura mata kuɗi jika 30. Sai da ka zo wurin ‘yan uwanka kana ta ganin kawo bugu, kana ta ganin ka samu sal, sai an ka ribe a ce kawawa ne. Wato ga mark sanan na ce ai, ko cikin kwalin ta ma ga jika 20 na take, cikin kwali ma. Kai ko ka so ta jika 30. Shari'a ta da ka meshe ta. Yana mun fahimta, saboda yaudara ka ne an kai, cutar ka ne an kai, cuta ma ne an kai. Sai ka zo ka misa mai abita, sai ni za ku yaudara. Ban kuɗi na, a'a ka dai ban kuɗi na. Duk inda an ka taka ka yi shi gaskiya. Yalla mun fahimta, saboda yaudara ce da hili. Ka gani, Allah sa mu gane. To suna nan suna ta cutar mutane wallahi. Shi yasa annabi ya ce ‘yan kasuwa dukkanin su fashirai ne, sai wanda ya sai ya jin tsoron Allah, sai wanda yake saraka, dukkanin su fashirai ne. Wallahi cikin kasuwanci in baka da ilimin kasuwanci, baka da ilimin wasu abubuwa na misali masu na zamani wanda ake sai suwa. To in ka zo babu tausayi ga wasu. Bari ganin ka zo kana ganin wai kai ne wane, babu ruwansu da kai. Sai ka ta ce ko sabo da kaza ai bai hana yanka ta. Wadan ka saba da kaza sai ka bar ta. Wai an buge ka wai. A gani. Ba su tunani yanzu kai in ka zo ka gano da ayyo da rai ka an cuce ka. Addu'a ka karɓaɓɓa ce.
Addu'a karɓa shi yasa kaga masu irin wannan salo na zalunci haro ana ta yi, amma an ga zama wani abu. Kullum ka gane su dai babu abin hawa mai kyau, gashi babu ci mai kyau, kullum makar makar ne ake, kuma kullum yaudara ake, saboda kuɗi yaudara ba su da alheri. Kenan ka tsaya akan gaskiya ka, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun, ko ba haka ba? Abinda Allah zai baku na riba ku ta halal shine alheri gare ku, amma yaudara ba ta da alheri. Ka gani. Mala ya ce wa hadha haramu, kun ga wannan haramun ne. Wattadaburu, me ake nufi da attadabur? Shine ayyu urida anil insani, a kawar da kai da dan adam. Mutum ya torin sai kawar da kai ka bar shi. A kawar da kai da dan adam shine ake nufi da wannan attadabur, kawar da kai daga dan adam. Wa yahjurahu, ko mutum ya kaurace mishi. Ana ganin ka ruwa ne, kana zan zuwa kuna sada zumunta, sai ka kaurace baka zuwa can. Wa yaj'aluhu, sai ya sanya wanga da ya juya ma, ka shay'i, kama abo allazi wanda wara'ahu, kama abin da ke bayan shi, shine ka shay'i allazi wara'a zahari, kama abin da ke bayan bansa. Yanzu misali da ni juya haka, abin da baya ga nan ba na bashi bai ba, to shine at-tadabur, kamar ka juya ma dan uwanka bai, kamar ka ma manta da shi. Ka mutunan da fa tare da kuke fa, amma yanzu saboda ya ma abin da ba daidai ba, ko kana gani yanzu ka hi shi, shikenan ya manta da shi. Wai kai yanzu ka samu ci gaba da ni wani ko in ka ga mutum sha yanda ka san dai ina kula da kaza, to ina kula da shi. Ai da shi ne at-tadabur haramun ne. Shine ka shay'in ladhi wara'a zahari, kama abin da ke bayan bansa, wa dubur ko baya gare, duk dai ma'ana ce. Yace an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ga dan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa. Nan ba an kore imani ba duka a ce kwata kwata. Misali abin da ke so na alkhairi, in ni son shi gare ka, ba za a ce ban da imani kwata kwata ba. A cikin imani babu imani bai cika ba. Yalla mun fahimta. Eh, akwai imani amma bai kai inda aka so ne ba. Cikan imani shine yanda kake son alheri ka so shi ga dan uwanka, yanda kake kin sharri gare ka ka ki shi ga dan uwanka. To imani ya kai inda ake so. Yalla mun fahimta. Yanda baka son musiba ta afko akan ka, haka baka son ta dukkanin musulmi dan uwanka. Yanda kake son samun cin riba da samun cin nasara, haka ke fata ga kowa da musulmi dan uwanka. To wannan imani ya kai imani. Yalla mun fahimta. Saboda akwai hadisan da suke zawa su kore imani gaba ɗaya, akwai wanda kuma suke zawa ba su kore imani. Amma yanzu kaga da annabi ya ce ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai son rai ne ya bi abin da zo da shi. Kenan dole sai ka bi shari'ar da annabi ya zo da ita. To amma idan mutum baya bin shari'ar annabi ha, shi dai shi ra'ayi wani ko ra'ayi wasu, to kaga nan sai a kore imani. Saboda imani shine ka bi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Yalla mun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa anhu, daga Aba Hurairah dai har daga Anas har yanzu, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ansur akhaka zaliman, ka taimaki dan uwanka, eh? Ka taimaki dan uwanka zaliman, wanda yake azzalimi. Dan uwanka azzalimi ne, taimake shi. Akwai mamaki. Dan uwanka gashi azzalimi ne, taimaka shi. Aw mazluman, ko wanda anka zalunta. Dan uwanka lokacin da yake azzalimi ka taimake shi, lokacin da anka zalunce shi ka taimake shi. Kaga akwai ban mamaki ko? Wannan magana tana da dama kai. To da a karantar da kai ashe ita shari'a nasi iya zo, akwai nassin da iya zo dole sai annabi ya fayyace masa sababbi ake ne. Yanzu da Allah yanzu gashi dai kaga ga magana akwai dama kai gare ta. To sahabbai na larabu ne ƴan uwan annabi irin yadda yake bakure shi, amma gashi wata kalma in annabi ya zo da ita sai sun nemi fahimta ta ga annabi, ko ba haka ba? To haka ne Qur'ani, wasu ayoyi dole sai sun nemi fahimta su da annabi, wai annabi take ne, ba wai za su lura da cewa su larabu ba ne, Da haka su nassi za su sun fahimce shi bayan sun nemi fahimta ta ƙarin bayani da annabi ba. Ba su isa ba, dole sai sun nemi ƙarin bayani. Domin annabi da Allah ya saba kamar Qur'ani ya ce abin nan, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana wa mutane abin da mun sabka da shi gare su. Gashi yanzu annabi ya magana, sahabbai ba su fahimci me annabi yake ni, ta dame musu kai. Shi yasa faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya rasulullahi, ka annabi Allah, ansurhu ansurhu idza kana mazluman, ina iya taimakon dan uwana lokacin da yake an zalunce shi. Idan aka zalunce shi ina iya taimaka mai, sai in taya in kwato haƙƙi ne ga wanda ya zalunce shi. Yalla mun fahimta. An zalunci dan uwanka, kana da ido, ka iya kwato mai haƙƙi ne. In ka ga kwato mai haƙƙi ne, ibada ce, Allah zai baka lada. Yalla mun fahimta. Kuma an ce dan uwa ba wai dan uwanka na jini ba, duk mai rauni, duk mai rauni kaga an zalunce shi, kana iya kwato mai haƙƙinsa, ka zo ka kwato mai haƙƙi ne, ibada ce, Allah zai baka lada. Yalla mun fahimta. Ka gani. To shine ya ce ma annabi ina iya taimakon sa lokacin da an ka zalunce sa. Ara aita, amma annabi shin kana ganin in kana zaliman, yana azzalimi, kaifa ansuruhu, kaifa ansuru, ya zan taimakon sa? Yana azzalimi in taimake? Sai ya fahimci abin da ake nihi kenan shine zai zalunci taimake shi. To kana zan taimako da irin haka? Ai babu taimako cikin haka. To sai annabi ya fayyace musu. Ƙara sai annabi ya ce tahjizahu, ka sha makance shi daga abin nan. Yalla mun fahimta. Ka sha makance shi daga aikata abin nan, ka ɗauki mataki na hana mishi. Aw tamna'uhu, ko ka hane shi dai. Yalla mun fahimta. Sha makance shi daga aikata abin nan ko ka hane shi. Dan uwanka zai aikata abin da ba daidai ba, ka hana mai, ka taimake shi. Zai ɗauka haƙƙin mutane, zai ci haƙƙin mutane, sai ka hane shi. A'a, kar kai haka, habawa ne, kai mai nasiha, ka taimaka mishi. Kowane irin zalunci ne, har idan zai aikata ka hane shi, kai mai nasiha, ko da ƙarhin tuwo ka hana mai, da ƙarhin da ka hana mai, ka buga sandan mulki, ba a yin kazan nan, ka taimaka mishi. Shi yasa kun ga wannan ake da buƙata gare mu dukkanin musulmi. Muna iya hana ƴan uwanmu lokacin da suke zalunci, kowane irin zalunci. Akwai wanda nasiha ka iya kai mishi, ko ba haka ba? Akwai wanda ko hana mai za ka yi. To ta kowane ɓangare Allah da ya taimake ka, kana iya ka hana ma ɗan uwanka zalunci, to ka taimake shi akan wannan. Allah sa mu gane. Amma kaga yanzu mu ke taimaka ma ƴan uwanmu lokacin da suke zalunci. Mutum in ma bai kware ba, ya ce mai abin da kaza za ka yi, da kai kaza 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 na ake yi. Ballantana an ka bashi wani matsayi, ya samu wani mukami, ya ce to kenan haka mai da hankali ha. Kun ga kaga yanda dai al'amuran hake ta gudana hawa. Kaga suwa na sun ta tsala hawa. Nan hawa ya zama hawa, ko dan abin hawan ƙwarai bai da hawa, ko dan gidan ƙwarai hawa bai da hawa. To kai ma da ka zo ka buɗe baki. Wasu yan son shi kai, to me ake so shi? Kamar ke da ana bara, kar ka buɗe baki. Wallahi in kai ta suwa na hawa, babu ruwanmu da kai hawa. Dan da ka saba ka to kana aza mana lalura, to mu babu ruwanmu da kai hawa. Da haka kan kanka, kan kanka. Awo. Ya ce to ni ka san kaza ga abba kaza addawa ba kaza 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 kaza. Wai an kawo kaza ba kaza na aka yi ba sai ai kaza. Shikenan ka cika takardu cewa kai kaza. Ka ku dai ja sarwa ka kai. Ka Allah ya sa mu gane. Na'am. To shine annabi ya ce tahjizahu aw tamna'uhu, ko ka hane shi min az-zulmi daga aikata zalunci. Fa inna zalika nasruhu, wannan taimakon shi ne. Taimakon shi ne kai. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce haqqul muslimi 'ala al-muslimi khamsun. Haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa guda biyar ne. Ma'ana dukkanin musulmi yana da haƙƙi biyar ga musulmi dan uwansa, kamar yadda wannan hadisi ya bayani. Kun ba shi ke nuna baki haƙoƙin ga biyar ba ne ha, yalla mu fahimta. Kamar da hadisi wannan ya zo da haƙoƙi biyar, ta yadda kuma za mu gani wani ya zo da haƙƙi shidda. To ba mamaki ka samu wanda zai zo da haƙoƙi fiye da haka, yalla mun fahimta. Ba wai ana nufin baki haƙƙi shidda ba ne, ba ana nufin baki haƙƙi shidda ne adda musulmi gare ka ba, ko musulmi yake da shi gare ka, ko kake da shi gare shi. A akwai lokacin da za ganin haƙoƙi sun yi haka, yalla mun gane. Ba wai an taƙaice ba ne bakin shidda ko bakin biyar. Na farko dai annabi ya ce Raddu salami, mayar mai sallama. Musulmi dan uwanka iya ma sallama, to haƙƙin shi ne ka mai san mai sallama. Ya ce ma assalamu alaikum, ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce mai wa alaikum assalam, ya ma sallama, kai mai sallama. Wa iyadatul marid, da zuwa ganin marashi lafiya. Lokacin da bai da lahiya, an ce ma ai ga wani can gida ko asibiti ko wuri kaza yana jiya bai da lahiya, to ka zo ganin sa. Wattiba'ul janaiz, da biyar gawa, an ce ma wani ya rasu, to ka bi gawarsa, in dai ba wata larura ba wadda ke hana ka tai, ka zo ka bi gawarsa. To kun ga nan wagga gaba malam, ko in ce wannan gaɓoɓi kai duka sallaman ma fa akwai wanda ba kowa ba ne ake amsa ma sallama, haro kuma akwai inda ba ko ina ba ne ake sallama. Sallaman ma akwai inda dama in ka biyo sai ka yi sallama, in ma ba su shi kai ka ta daga sauti assalamu alaikum, dole sai an gane ka, ko ba haka ba? Akwai inda in ka biyo gaga suna ganin ka, kana ganin su, amma sai kawar da kanka, tunda ba su takara sun karya ba, ai su wane ne, kai su wane zai ma sallama, saboda talaucin su, saboda rashin matsayin su, kana ganin kai ka yi su, kamata yi musu wani sallama. La hawla wala quwwata illa billah. Shedan ya kare da kai wallahi. Dai musulmi ne ƴan uwan ka tarar da su, shedan ya nuna ma su wani zai ma sallama, to shedan ya kare da kai. Dukkanin musulmi in ka tarar da su musulmi ƴan uwanka, in dai ba lokacin da ka ga mutum suna sabon Allah ba ne, abu na sabon Allah ne gashi nan, wannan da ka ki musallama ba za a kama kai ba, za a zarge ka ba, illa mun fahimta. Kamar irin mutane ga an taro cikin fada kawai ba a komai sai lido sai dara, ana ta shirme, ana ta ɗaga sauti, ƙarshen ta ko ka yi ta ba sai yanda kake ba, ba su ma jin ka. Amma mutane suna zama suna hira alkhairi, ko kuma suna zama suna cikin natsuwa, ka biyo saboda kana gan ba su takara sun karya ba ga idanun ka wuce ka bar su, wannan bai dace ba. To haka ganin marashi lahiyan ma ba kowa ba ne ake zuwa gani. Wani fa ya ce wani sha can kwanci har shi zamna likita har shi a sako shi, wani bai taɓa liƙa kuma sha labari ba, amma da an ce Alhaji wani ai shi na can likita, ko cewa an kai ma shi a can gida ne, dan ciwon kai ne ya hana mai hitowa, to an kama wururi na zuwa gida ne saboda Alhaji ne. Amma bawan Allah talaka dan uwanka shi kwanta har a sako shi da likita, ko ba haka ba? Babu ruwanka, sai in ka gane ka ta su kai, wani ma ko ka gane babu ruwanka. Wani ma ya koma kira, wani ya ma kira da cewa wani halin ba kusan yana ban da lahiya ba, wallahi wani mun sha abubuwa na sun kai yawa, wallahi mun sha wani abubuwa na sun kai yawa. Kaga bawan Allah yana son ma ya gane ku ma, ya ma gane ku yana so, saboda akwai wani ba wai kuɗi yake baka ba, amma kana son ka gane shi, ko ba haka ba? Kana son ka gane, sai ya koma tagiya. Allah sa mu gane. To haka wajen biyar gawan ma, hatta biyar gawa ba gawa kowa ake biya ba ko? Wani tun da talaka ne kana kaiwa da, amma in gawa mai kuɗi da ko wani ɗan mai kuɗi ko wani wata matan mai kuɗi ko wani ɗan mai kuɗi, to kowa ya zo. Daman da yawa ba da Allah ba ne ake zuwa. Amma in talaka ne sai ga an mota ta huce, mota ɗaya biyu kawai shikenan sai ɗan moto ɓurur. Dama har ana gane dai gawa. Amma in zama mai hali ce, to kaga da yawa ayyukan da ake ba da Allah ba ne. Kaga inda manuhar da bin da kai dan da a ce baka zo ba ne ko dan a gane ka na babu lada. Qiratsanikin da ake sa baka samu su. Wallahi baka samu su. Amma ka tsarkake niyya, in ko gawo wane ne, in dai musulmi da dan uwan ka bi shi, to za ka samu ladarta. To ashe in mun ga gawa an zo gawa za a taya da ita, musulmi ne dan uwanka, kana da dama ka bi shi, kar ka yi hasarar ladar da ake samu. Kuma in wani ya rasu, ko da kana ganin wane ne mai matsayi, ta yadda za ka yi ga zan dan Allah na za ka yi ba dan a ce ba ka so ba, ko ba wai ka zo ba ne dan a gane ka. Sai ga duk galibin abubuwan da ake yi da zuwa wajen ɗamu arme da zuwa wajen rasuwa, dama da a gani ne, ko ba haka ba? Shi yasa duk yanda za ka yi ka kutsa dan dai inda za a gane ka sai ka yi. In dai da manuwa a ga mutum ne, aikin banza ne, babu lada, babu lada. To ashe in dan uwanka ya rasu za ka biya ta, ka bi shi dan Allah, dan ka samu lada, saboda haƙƙin shi ne gare ka. Shine wattiba'ul janaiz wa ijabatu da'awa, da karɓa kiran shi, ya gayyace ka, Ya kiraye ka waje wata liyafa ta ko wata walima shi, wani da Allah ina da walima, ina gayyata ku, ku zo ku hallar wannan wuri. Ko wani da Allah ina da wata liyafa da ni ina son ku zo ku bani haɗin kai. Kun ga wannan ya yi ƙaranci gare mu ko? Sahabbai suna abin nan kira junansu, sai ga mutum ya tana da abinci na musamman, ko ya shirya zai haɗa abinci na musamman, sai ya ce da Allah suwa ina gayyata ku gobe, ku zo gidana, ko ku zo ma'aikata, ko ku zo biro na, ko ku zo wurina na Allah. To wannan su dole ne su karɓa wannan kiran naka. Yalla mun fa inda suna da dama, kuma inda ba kiran saɓon Allah ba ne kai ku kai, ba dan a zo ne a ta tashewa ba, ba ka kira su ne dan dai a zo a ta kiɗe-kiɗe, wannan dan ba so ba su laifi. Amma kira ne na a zo a ci abinci a sadar da zumunta, wannan babu illa, lada akwai, dole na ku zo. To balantana a ce kiran walima. Annabi ce in mutu ya gayyace ka walima ka ki zuwa, ka sabi Allah. In dai kana da dama ka zo ka ki zuwa, ka sabi Allah da manzo Allah. Saboda muhimmancin walima malam, saboda muhimmancin walima, in ka zo, in kana da azumi, in baka iya ci saboda kana da azumi, an ce kai addu'a. Kai maluma sun ce har idan ka zo ma, kan lura da cewa har idan baka karɓi wannan gayyata ba, in ka zo in baka ci abincin gaba, wane ya kashe kai ne saboda kai, ko wane ya kashe kai ne saboda ku, ya gayyace ku, kun zo, kun ki ci abincin nan, to ku yi laifi. Tunda azumin nafila ne gare ku, sai ku aje ku ci abincin. Yalla mun fahimta. Saboda in ba ku ci abincin nan ba, zai ji wani abu cikin rayuwarsa. Maluma sun ce sai dai inda ya gayyace ku, adadin ku kun kai ku 10 ko sama ga haka ko ƙasa ga haka. Ko ba ku ci ba, su wane sun ci, ba zai samu damuwa ba. Ku sai ku ci gaba da azumin ku tunda nafila ce. Yalla mun fahimta. Ku ci gaba da azumin ku. Amma in ku ne ya kashe kai ne saboda ku, ya yi muku hidima, kun ga zo, kun ce wani ayyuka ka san Litinin ce ko Alhamis ce ko wani yau azumi gare mu, ba farilla ba ce, na nafila ne, to ku aje ku ci abinci na yayi muhimmanci. Yalla mun fahimta. Ku aje ku ci abinci na yayi muhimmanci. Saboda karɓa kiran musulmi haƙƙi ne mai girma. To shine annabi ya ce wa ijabatu da'awa, da karɓa kira ne, wa tashmitul atis, da kuma gayar da wanda ya atishawa. Mutum ya atishawa, to ka gayar da shi, amma za mu gani iyaye alhamdulillah. Iya shekara atishawa in bai ce alhamdulillah ba za ka gaishe shi ba. Amma da ya atishawa ce alhamdulillah, to dole na ka gaishe shi, haƙƙin shi ne. Sai ka ce yarhamukallah. Shi ko ya ƙara cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wa fi abin nan wannan muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, ya ce haqqul muslimi sittun, haƙƙin musulmi shida ne ga musulmi dan uwansa. Na farko, idza laqitahu, ha idan ka haɗu da shi, fa sallim alaihi, kai sallama gare shi. Wa idza da'aka, idan ya kiraye ka, fa ajibhu, karɓa mishi. Wa idza stansa haka, idan ya nemi nasiha ka, wane yana son ka zo ka mana nasiha, ko kuwa ne idan ka ga abin da bai dace ba gare mu, da Allah ka tunatar da mu. Wannan ya nemi nasiha ko ba haka ba, ya baka wannan dama, to fansaha lahu, kai mishi nasiha. Wane bai kamata ba, matsayinka na kaza ya kamata kai kaza, ka gyara kaza kaza, yalla mafahimta. Ko wane dan Allah ina son ka zo kai mana wa'azi, ka zo muna son kai mana nasiha, to karɓa ka zo kai mai nasiha. Wa idza aqasa, ha idai atishewa, fa hamidallah, ya godiya ga Allah, fa shammithu, to ku ga yadda shi. In mun ɗauki wannan hadisi, in mun ɗauki wannan gaba ta wa idza stansa haka fansaha lahu, ashe misali idan mutum ya gayyace ka wa'azi, ya ce wani dan Allah a zo ya mana wa'azi, ba maki munasaba ta aure ce, ko a'a shi dai son shiga a zo bakin gida na ayi wa'azi, yana son haka, yana son shiga ka zo karcen su kai musu nasiha, ka tunatar da su. Ko da munasaba ce ta aihuwa ta an kai mai, sai ya ce da Allah wani zo a yi min wa'azi, ni dai ina son a zo a yi mana nasiha, baka da hujja ka ce dan me, dan ga shi na yan nema ka zo kai mai, ko ba haka ba? Kuma annabi ce wa idza sasa haka fa sahlahu, ka zo kai mishi. A gare ya nemi kai mishi nasiha, to kai mishi nasiha. Wa idza aqasa, iya atishewa, fa hamidallah, yayi godiya ga Allah, fa shammitu, to ka ga yadda shi. Wa idza marida, idan rashin lahiya, fa udhu, ka zo ka gan shi. Wa idza mata, idan ya mutu, fattabi'uhu, ka bi shi. A ka bi shi, ma'ana ka bi gawar shi.
Ba wai kai ma ka ce ka kashe kanka ba ko? A ka bi shi, ka bi gawar shi, ka rake gawa tai. Wa an abi abin nan, wa an abi Amara Albara bin Azib radiyallahu anhu ma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala ya ce, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni bi saba'in da abubuwa bakwai, wa nahana kuma ya hane mu an saba'in na gani da abubuwa guda bakwai. Menene abu na bakwai wanda ya musu umarni ko ya hane su? Na farko ya mana umarni, amarana ya mana umarni bi iyadatil marid, mu zo ganin marashi lafiya. Wattiba'ul janaiz, da biyar gawa, janaza, janazat kenan. Wa tashmitil atis, da ga yadda wanda ya atishewa. Wa ibrazil muqsim, da barrantar da wanda ya rantsuwa, kuɓutar da shi. Mun gane ko? Ka kuɓutar da shi, dan uwanka ya rantsuwa, ya yi rantsuwa kanka, ka kuɓutar da shi. Mun gane irin wannan. Dale a ce, ai wani misali ana hirarka, wani ya zo da lalura, to wani har rantsuwa yi, ya ce wallahi da an zo janka kai tsaye ne kada ba su. To wannan rantsuwa da ya saboda ka ya kamata ka kuɓutar da shi. Kai, saboda ya kyauta ma zato, ba wance ne. Da abin da ya kama da wannan ya yi rantsuwa, saboda kai to ka kuɓutar da shi. Ba yin rantsuwa ta rewa ba, wallahi ban baka. A ce, a kai kowa ne tunda ya rantsuwa, ko wallahi ban ƙara taimaka mu wani. A ce a kai wani kuɓutar da abin nan, ka kuɓutar da shi rantsuwa. A wannan sai kai kafara mana. Kai kafara. In fa irin rantsuwar da ake cewa misali, wato ya buga gaba da kai, yana ganin za ka iya kaza, har rantsuwa ma ya yi. To kar ka ce bar shi kaza kaza, ai shi kafara. Ko a ka kuɓutar da wannan rantsuwar tashi. Wannan ibada ce. Na'am. Yace wa nasril mazlum, da taimaka ma wanda anka zalunta, wa ijabati da'wa, da karɓa kira, wa ifsha'is salam, da watsa sallama, wa nahana kuma ya hane mu an khawati mu dangane da zabba, mu yi zabba na zinariya. Dan ma gashi ce au takhattumu bizahabi, ko ka nemi a yi ma zabba na zinariya. Ya hane mu akan zabba na zinariya, abin da ya ce kuma au takhattumu bizahabi, ko ka nemi a yi ma zobe na zinariya, ce a yi ma zoben zinariya ko zoben zinariya ga maza, banda mata ko? Mata suna sa na zinariya, amma mu maza an hane mu. Shine wa an abin nan au takhattum bizahabi, ko ka nemi a ma zobe na zinariya. Wa an shurbi bil fidda, ko shan abin sha a cikin akushi ko ber na abin nan na azurfa. Wa anil miyasir, haka ma a yin miyasir, mun san miyasir, kamar ka ce majinginnai, majinginnai alhumuri wanda suke su akwai kala majinginnai suke irin da jajaye, wannan na hariri, na kayan ƙawa, na su dibaje, na su duka za mu gani, sai ga ayo majinginnai na abin nan na alfahari ne. Sai ka ga misali majingini guda ana iya sayya mai alhariri da dibaji da wani irin abubuwa mai tsada saboda alfahari. To annabi ya hane mu akan wannan. Wa anil abin nan qasiyi, da kuma alqasiyi shimfiɗa, irin abin nan shimfiɗa da ake yi, ga irin shimfiɗa irin ta abin nan dibaji da abin nan alhariri, irin shimfiɗin da ake na alhurma na alfahari, to duka ya hane mu akan wannan. Wa an lubsul hariri, ko musayya hariri, mu dumka hariri Musa. Wal istabraq, ko istabraq, wa dibaj, ko dibaj, duka wannan nau'uka ne na hariri, nau'uka ne masu tsada na alfahari wanda ake alfahari da su. To duk annabi ya hane mu mu dumka musayya su. Wannan muttafaqun alaihi. Wa fi riwayat, a cikin wata riwaya, wa inshadi ad-dalla, wa inshadi ad-dalla, da sanarwa ko shela abir ta bace. To cikin masallaci, da Allah jama'a ku saurara, Allah jama'a da zo mu yi sallah, da Allah kaza ba ga kaza ba. Tigiya, tigiya ko? Tigiya cikin masallaci. Annabi ya ce in mutum ya ta cikin masallaci yana sanarwa, ku ce Allah sa, kar Allah sa ma ka gani. To amma yanzu mutane babu ransu, mutum cikin masallaci zai shela. Allah jama'a ka sani yasuwa ba ku kaza ba. Ko mutum abi ne dabba ta bace to cikin masallaci, jama'a da Allah ma sanarwa kaza ta bace muna. To shine sanarwa abin da ya bace.
To wannan fi saba'il uwali yana cikin bakwai na farko wanda an ka hane su cikin wata ruwaya. Mun gane ko? To sai fasara kalmomi. Almiyasir, ma ma'anar miyasir? Abin nan ko biya'in da ya'un almusannati mai ɗigo bi qabla al-alif, gabanin alifun, wa sa'in da sa'un musallatin mai ɗigo uku ba'daha, bayan abin nan, bayan ya'un kenan. Wa hiya jam'u maisara, jam'i na maisara. Menene to maisara? Wa hiya shay'un, shine wani abu wanda yuttakhadhu, ake riko, min hariri, kun gani ko, na hariri. In an ka riƙe shi, wa yuhsha, sai a cika. Kan misali irin inda ake majingini, ai kun ga majingini cikawa ake yi ko? Sai a cika abin nan da ake ɗinkawa, sai a yi majingini. To shine wa yuhsha, duka abin nan hariri ne wa, hariri ne mai tsada, ka nuna mutane kai ka kai hariri na ko dibaji mai tsada, sai ga an ɗauko shi, wa yuhsha, sai ga an cika qutnan aw ghairihi, kaɗa da wani, sai ga an cika irin abin nan da ake, sai ga an ɗauki, amma sai majingini ko su kafaye. Wa yuj abin nan wa yuj'alu fi sarj, sai a sanya shi fi sarj, cikin surudda, shine sarj, surri, surri, mun san surri, surri, sai a sanya cikin surri na hawa. Wa kurul ba'ira, ko kuma abin hawa na ba'ira, dai duka dai abin surri na taguwa. Yajlisu alaihi arrakibu, wanda zai hawar raƙumi ko doki sai ga ya hau sama, ko jaki ma sai ga ya hau sama dan alfahari. Kai da ka gani ka san ba sun ce wai agale min minana wani, akwai wani abin ga da ake ma agale min minana, eh, abin ga damisa, agale min damisa ya yi ƙarfin minana. To ka sai agale min damisa akwai tsada gare ko? Yanda agale min damisa da na rago wai tsada in za su. To suna iya su ga mutum da irin wannan agalimi saboda ya nuna maka abin nan, duk saboda alfahari. To duk kaga kamar irin wannan abu ne suke yi da, sai ga ayi irin wannan majinginnai ko ayi abin nan surur da an azabe su shahida, ayi shahida ko kuma abin zama, saboda alfahari ne. To shine mala ya ce yuj'alu fi sarj, wanda ake saya abin nan fi sarj, a cikin abin nan surdi, wa kurul ba'ira, ko abin hawa na ba'ira, ko kace ma surdin ba'ira, taguwa. Yujlisu alaihi arrakibu, wanda yake hawan doki ko raƙumi ko jaki sai ya hau sama. Ma mana alqisiyu bi fatahi alqaf, da yamma qafun abin nan fataha, wa ƙasar sin, da yamma sinun kasara, almuhmala, wadda ba shinun ba, almushaddada, mai shadda. Wa hiya siyabun, tufafi ne wanda tunsaju, wanda ake saƙa su, min haririn, daga hariri, wa kattanin, da kuma kattan. Menene kattan? Kama abin nan kirtani, ka san kirtani? Kirtani na muke ce ko kirtani, wanda muhtalidaini, sai ga an garwaya su. Wa inshadu dala, ma ma'ana inshadu dala? Ta'rifuha, sanarwarta. Kana sanarwa da Allah jama'a taguwa ta tabbace da cikin masallaci, kana sanarwar taguwarka. To duka wannan bai dace ba, ba a sanarwa cikin masallaci. To mun kai ƙarshen wannan babi, sai mu yi hankuri sai sati na sama sai mu tashi abin nan babi na gaba, darasi na 40, kamar yadda lisan su Jabir, amma nan ya ce min 39. Gobe akwai tafsiri kuma kamar yadda an saba insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ai dangane da karatun da an kai ta bayar da kamar makwabci da mutum yake da shi.
Awo.
Ka san makwabcin nan kuma mushriki ne.
Eh.
To kuma gashi malam da kuma cin mutunci ma.
Eh.
To ya irin kaurace miki da kai ba?
Eh, to irin suna Allah ya bayani ga annabi ya ce wa hajurhum hajaran jamila. Duk laihin mutum, duk ɗabi'an mutum ta kahirci ko shirka ko sabon Allah, Allah ya ce ka ƙaurace mai ƙauracewa mai kyau. Ƙauracewa mai kyau yana da haƙƙi wanda shari'a ta ce ka bashi haƙƙi, ka bashi haƙƙin shi. Amma sai dai ba za ka bi shi ba, ba za ka zauna tare da shi ba. Ka gane ko? In kaga akwai dama ta ka zo ka yi mai nasiha, kuma sai ka zo ka mai nasiha. In ka mai nasiha ka taho ka. Ko wani abu ya same shi wanda za a jajanta mai, sai ka zo ka jajanta mishi. Kaga duk kauracewa ta mai kyau sai ya gano wani mutumin kirki na mutumin can Ina ga ta abin nan ga ta cin kaina, amma ka shi ba haka ba ne. Ko wani abu ya samu yana murna, ka zo ka bashi gudunmuwa, duk yana cikin ƙauracewa mai kyau. Amma ba ka yi gaba da shi ba, ka ta ƙiyayya ba ga maciji da shi, kun ba mamaki yana da haƙƙi gare ka, ba mamaki ɗan uwanka ne na jini. To duk wannan sai dai ka ƙaurace mai irin ƙauracewa da shari'a ta ce, wa hajruhum hajaran jamila. Ƙauracewa mai kyau ba za ka bi cikin sabon Allah ba, yalla mun fahimta. Amma ba shi ke hana ka yi hirar shi ba in ta kama lalura, ba shi ke hana ka zo wurin shi ba in ta kama lalura, tunda duk abin nan nashi bai kai ba Yahude ba, wanda annabi yake zo ya zo kuma ganin ba Yahudi, duka sun ce saboda sa rai, ba mamaki ma ka zan sanadiyar shirewar shi. To amma yanzu idan mutanen ƙwarai suna ƙaurace wa lalakun mutane irin haka, su ɗauki gaba da su, ba ko mu'amala, hatta haƙoƙinsu wanda suke da su gare su ba su, to ya za su shirewa? Ba shirwa. Amma ɗan zuwan da ake yi ana ɗan ba su abin da yake haƙƙin su, amma cikin ɓannansu ba za a bi su ba. In sun zo abin da za a jajanta musu sai a zo a jajanta musu, tanan ma sai a yi musu wa'azi, sai kun ga wani ba son kuna abba mu yi ba, ina son ku, ba mu da wasu kamar ku, amma saboda kazan gana yasa kuke ganin ba mu son zawa wurin ku, iya kun ka bar kaza ga kullun za mu yi kaza, kaga ta nan ka ta so kamar guna abin nan su dan ganewa, sai su ta fahimta ku. To amma kaurace wannan na gaba ɗaya bai dace ba. Allah sa mu gane. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.